Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da ake ci gaba da shirye-shiryen kafa sabuwar gwamnati a ƙasar nan, masu rajin kare haƙƙin bil'adama sun ce kowane ɗan Najeriya na da 'yancin zaɓinsa, a don haka ya kamata hukumar zaɓe da sauran mahukunta su samar da wani tsari da masu hidima a ranar zaɓe su ma za su dinga kaɗa ƙuri'unsu. Alamu na nuna zaɓaɓɓun mambobin majalisar dattawa na jam'iyyun hamayya sun ɗinke waje guda domin tabbatar da mulkin majalisa ta 10 ya bar hannun 'ya'yan jam'iyyar APC mai mulki, a wani salo na tabbatar da ba su zama 'yan abiyar a sha kiɗa ba. Juma'ar nan ce ke zama cikon shekaru 13 da rasuwan tsohon shugaban ƙasa Marigayi Umar Musa 'Yar'aduwa.
Yaya muke tsammanin mu shugabannin siyasa da 'yan siyasa demokaradiyya za ta dawwama a ƙasar nan ana waɗannan ɗanyen ayyuka da mugun aiki? Yaya muke tunanin ita siyasa kanta muna waɗannan abubuwan a ce Allah zai batta a samu dawwammammar demokaradiyya?
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Abba Mikael Dandamu ne ke maku sallama ta cikin wannan shiri na kowane gauta da ya ƙunshi al'amuran siyasa da tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa tafarkin demokuraɗiyya, kamar yadda sashen 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama.
Cin zaɓe na ƙasa, mu shugabannin siyasa na ƙasar nan da na jihohi, in zaɓe ya zo, kowane irin zaɓe ne, muna hita maimakon mu hita mu yaƙin neman zaɓe na neman ra'ayin jama'a su zo su zaɓi mutanen da muka tsaida a bisa aƙidojinmu ko kuma bisa kyakkyawan halayen mutanen nan na cewa za su riƙe amanar jama'a a ƙasa. To ba ma yin haka nan. Yawanci yanzu abin da ke faruwa wanda kowa ya sani shine mu shugabanni sai mu zanna mu shirya ɓanna mummuna, mu shirya shi ranar zaɓe, a rumfar zaɓe kuɗi nawa za mu ba ma'aikatan zaɓe don su shirya rashin gaskiya, mu shirya kuɗi nawa za mu ba 'yan sanda da jami'an tsaro da ke rumfa don idan ana yin rashin gaskiya su kau da kansu, kuma in wani ya yi magana ya ce wannan abu ba gaskiya ake ba, ya kamata a yi gaskiya, a kama shi a yi mai shari a kulle shi. Mu shirya kuɗi nawa za mu ba masu tsaron akwati na jam'iyyar da muke hamayya da ita don su ci amanar jam'iyyar su a rashin gaskiya, su ci amanar jam'iyyar su tare da su. Mu shirya kuɗi nawa za mu ba manyan jami'an tsaro da manyan jami'an hukumar zaɓe. Na faɗi cewa yanzu wannan abin da ake haka yadda ake shirya zaɓe ƙasar nan, wannan shine ke ba da mulki, ashe ba Allah ba. Yanzu wannan abin da ake, wannan ɓannar da ake tafka nan ƙasar wurin zaɓe, yanzu wannan ba abin kunya ba ne ga duk mai hankali a cikin ƙasar nan ta Najeriya. Yanzu wannan ita ce demokaradiyya din da ake magana? Wannan ba demokaradiyya ba ce. Abin da ke cikin wannan zalunci, ƙarya, cin amana, munafunci da makirci. Yaya muke tsammanin mu shugabannin siyasa da 'yan siyasa demokaradiyya za ta dawwama a ƙasar nan ana waɗannan ɗanyen ayyuka da mugun aiki? Yaya muke tunanin ita siyasa kanta muna waɗannan abubuwan a ce Allah zai batta a samu dawwammammar demokaradiyya? Su kuma mutanen da suke bin mu suna bin mu ne su tsaya lalle lalle dole su ce sai da gani suke suna da wasu bukatu wanda sai wani ɗin nan ya kai kan bisa kujerar mulki za su yi amfani da shi su samu biyan bukatunsu. To wannan hanyar mutane su sani, idan Allah ya tashi ba mutum mulki, ko an bi wannan hanyar wadda ba ta da kyau ko ba a bi ba, ba ya tada alkawalin shi zai ba shi mulkin. Amma waɗannan hanyoyin da ake bi cikin siyasar ƙasar nan, wanda ya samu mulkin sai mulkin ya zama mashi masifa, wanda suka tasa mutumin gaba suna ta jaza gaba, suna ta cewa lallai lallai sai shi, yana hawan kujerar mulkin da su zai fara ɓatawa, ya zama na maganin su ba ya sanyi, don a lokacin ne za su san cewa ba hawan shi kujerar zai biya musu bukatunsu ba.
Mai biyan buƙatar daban yake, shi kuma wanda ya hau kan kujerai zai hau din yana bisa da bayan ya sauka abin ya zama masifa gare shi.
Marigayi tsohon shugaban ƙasa Umaru Musa Yar'adua kenan, wanda a Juma'ar nan ke cika shekaru 13 da rasuwa. Marigayin ya jagoranci ƙasar nan daga shekarar 2007 zuwa shekarar 2010, kuma bayan rasuwarsa ne mataimakinsa Goodluck Ebele Jonathan ya ci gaba da jan ragamar ƙasar har zuwa lokacin da jam'iyyar APC ta karɓi ragamar mulki a shekarar 2015. Marigayi Umaru Musa Yar'adua ya rasu ne a ranar 5 ga watan Mayun shekarar 2010 bayan doguwar jinya da ya yi a ƙasar Saudiyya. A saƙon alhini da ya wallafa a shafinsa na Facebook a Juma'ar nan, tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan ya ce shekaru 13 kenan da ƙasar nan ta yi rashin nagartaccen shugaba mai gaskiya da kuma son wanzar da zaman lafiya. Jonathan ya ce marigayi Yar'adua shugaba ne da baya nuna bambanci, rayuwarsa kuma abar kwaikwayo ce musamman ga waɗanda suka zauna da shi suka sansa na tsawon lokaci. Tsohon shugaban ƙasar ya ce Najeriya ba za ta manta da wannan rana ba, kuma za a ci gaba da tuna marigayi Umaru Musa Yar'adua da irin ayyukan ci gaba da ya samar a ƙasar nan. A ƙarshe dai ya yi addu'ar Allah ya ji kansa ya kuma sa yana kyakkyawan makwanci. To a yayin da ake jimamin rashin tsohon shugaba a Najeriya, siyasar ƙasar na ci gaba da ɗaukar sabon salo, musamman a wannan lokaci da ake dab da kafa sabuwar gwamnati bayan shekaru 8 da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya kwashe yana jan mulki. A wata azantawa da ya yi da kafar Channels, mai magana da yawun mataimakin shugaban ƙasa Laolu Akande ya ce shugaba Buhari ya ɗora ƙasar nan a turba na ƙwarai wanda 'yan ƙasar nan za su ci gaba da tunawa da gwamnatinsa, musamman ma da Akanden ya ce gwamnatin shugaba Buhari tana da abin da za ta nuna a tsawon shekaru 8 da ta kwashe tana mulki. Ya ce abin murna ne kasancewar gashi jam'iyyar ta APC za ta ɗora daga inda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tsaya har zuwa nan da wasu shekaru 4. Kamar yadda aka sani dai, tun bayan kammala zaɓukan shekarar 2023 waɗanda suka dafa ƙasa ke ci gaba da ƙalubalantar sakamakon zaɓe a kotuna a wani yunƙuri na ƙwato abin da suke kira da mandate ɗin talaka daga hannun jam'iyyun da ke kirarin nasara. Rahotanni sun nuna cewa a Litinin mai zuwa ne ake sa ran za a fara baje ta a faifai a tsakanin lauyoyin jam'iyya mai mulki da suke kare Bola Ahmed Tinubu da kuma lauyoyin PDP masu kare Alhaji Atiku Abubakar. Wanda kuma a gabanin hakan PDP da duk mabiyanta ke cewa suna kyautata ma kansu zaton za su kwaci wannan mulki a kotu cikin yanayin da zai baiwa 'yan Najeriya mamaki. Kowace da'awa masu sukar sakamakon zaɓen ke yi? Abdulrashid Shehu Uba Sharaɗa mataimaki ne na musamman ga Atiku Abubakar a harkokin kafafen yaɗa labarai, ya ba Teburin Gauta amsar wannan tambayar.
Akwai abubuwa da dama da wato aka yi kuskure wanda kuma aka yi su ba bisa doka ba da tsarin gudanar da wannan zaɓe, wanda ita kanta hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ita wato doka ta bata dama ta tsaya a kansu. Daga ciki akwai inda muke kalubalanta cewa wannan ƙuri'u da ake maganan sama da miliyan 1.800 ta ina Bola Ahmed Tinubu ya same su, tare da kuma rashin samun kaso 25 a birnin tarayya Abuja, wanda doka ne yana na kundin tsarin mulkin Najeriya a cewa dukkan ɗan takara ko kuma wanda za a bayyana matsayin wanda ya lashe wannan zaɓe na shugaban ƙasa ya samu kaso 25 a jihohi 24 da birnin tarayya Abuja. Wannan na daga cikin abubuwan da muke kalubalanta tare da kiran kotu cewa ta sauke ko kuma ta ƙwace wannan certificate na shi Bola Ahmed Tinubu, ta ayyana mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar a matsayin wanda ya lashe wannan zaɓe, duba da irin kurakurai da aka samu kuma tare da tabbatar da cewa bai samu wannan wato ƙuri'u ba wanda za mu bayyana a gaban wato kotu, tare da batun rashin amfani da BVAS, na'ura ce da za ta dinga karɓar sakamako kai tsaye bayan an bayyana su a rumfunan zaɓe, wanda a wannan lokaci a nan take bisa dokar INEC akwai wato amfani da wannan BVAS, amma kuma saboda na ɗaya daga cikin abubuwan da muke kalubalanta, ita hukumar zaɓe ta ƙasa ta INEC dole za ta yi al'ummar Najeriya bayani bayan biliyoyin nerori da gwamnatin tarayya ta kashe domin tabbatar da samar da wannan na'ura tare da inganta zaɓe. Wayannan suna ɗaya daga cikin abubuwan da muke kalubalanta, kuma muna da yaƙini tare da wato addu'a cewa in Allah yadda komai rabo ne, kuma tabbas Allah shi ke ba da wannan mulki a inda ya so, yayin da ya so, kuma ga wanda ya so. Za mu iya ƙoƙarin mu domin tabbatar da cewa ita kanta ɓangaren shari'a a wannan ƙasa mun gwada ingancin ta tare da tabbatar da cewa akwai adalcin da dukkanin ɗan ƙasa zai iya nema daga wato ɓangaren shari'a a wannan ƙasa. Wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da muka sa a gaba, kuma ina mai tabbatar maka tare da al'umma da magoya baya cewa in Allah yadda muna nan muna kan nasara, saboda ita kanta kotun tana da kwanaki 180 domin ta tabbatar cewa ta bayyana matsayarta a game da wannan batu, sai kuma ita wato kotun koli da take da kwana 60 inda za ta bayyana damarta akan wannan shari'a.
A Abdulrashid Shehu Uba Sharaɗa kenan, mataimaki na musamman ga Atiku Abubakar akan harkokin kafafen yaɗa labarai. Wannan na zuwa ne a yayin da ake kallon akwai gyara a lamuran zaɓe a ƙasar nan, la'akari da tarin al'ummar da suke hidima a ranakun gudanar da zaɓe wanda su ba sa samun damar kaɗa ƙuri'unsu duk da kasancewarsu 'yan ƙasa. Wanda kuma bincike ya nuna adadin yawan waɗanda ba sa yin zaɓen zai iya sauya akalar kowane sakamakon da zaɓe zai iya bayarwa idan su ma suka dangwala tasu ƙuri'ar. Wannan lamari dai ya sa masu hangen nesa kira ga mahukunta a ƙasar nan da su duba yiwuwar samawa ire-iren irin waɗannan mutane wata dama ko ware wata rana da za su kaɗa ƙuri'unsu gabanin ko kuma bayan ranakun zaɓen. Abubakar Muhammad Janar, mamba a kwamitin zartarwa na hukumar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa, ya ce idan mahukunta sun so samar da yanayi mai kyau da ire-iren waɗannan mutane za su kaɗa ƙuri'unsu, ba zai zama mai wata wahala ba, la'akari da yadda aka shigo zamani na fasahar sadarwa.
To yanzu dai Allah ya sa mun ci gaba ta fuskar technology. Yanzu za a iya yin komai cikin sauƙi kuma ba tare da fargaba ko tsoron za a samu cutarwa ba. Kowanne ɗan ƙasa an tantance shi, fingerprint nan duk duniya kai kaɗai kake da shi. Inda aka ci gaba muna gani a duniya ana cewa early voting. Akwai wanda ake ware suke yin zaɓe ma kafin ranar zaɓe saboda irin wannan dalilai da kan mun lissafo da larure-larurai. Tauye hakki ne, tunda dokar ta ƙasa ta ce duk ɗan ƙasa yana da ‘yanci a bashi dama ya zaɓe. To dan za ka yi wa hukumar zaɓe aiki, bai kamata a ce wannan dalilin ya zama ka sadaukar da kanka a matsayin taimakawa ƙasa kuma a ce kuma an tauye hakkinka na yin zaɓe ba. Saboda haka waɗanda suke kwanta a asibiti, waɗanda suke kaza da sauransu, ya kamata a ce yanzu technology ɗin nan da muke da shi zai iya tantance mutum, eh, wannan dama yana cikin masu zaɓe, zai iya kaɗa ƙuri'arsa kafin ranar zaɓe koko bayan zaɓe. Ya danganta da yadda hukumar zaɓe za ta iya tsarawa ta shirya. Tunda duk maganar nan da ake cewa an yi sababbin na'urori, biba ɗin nan da sauransu, duk amfanin su kenan, saboda kada wani ya yi zaɓe sau biyu, tunda zai iya tantancewa kuma duk inda aka samu fingerprint biyu sun haɗu zai fitar, zai kansila. To meye dalilin da zai sa ba za a yi wannan ba? Dan kowane ɗan ƙasa a bashi hakki da yake da shi ne ya kaɗa ƙuri'arsa. Mu a fuskar mu na 'yan gwagwarmaya da kuma kare hakkin bil'adama muna ganin akwai tawaya a cikin wannan abun. In dai har hukumar zaɓe ba ta shirya wa'annan rukuni na 'yan jarida, 'yan kayan sarki da kuma masu ɗamara, sauran ma'aikata, wato ad hoc staff da ake ɗiba, wanda yawansu idan ka haɗa shi da sakamakon zaɓe ya kai ya canja wani abu. Wannan ni kiran da zan yi kenan. Kuma dama mu a hukunce hukumar kare hakkin bil'adama na ƙasa mun taɓa kai wannan tunani na cewa hukumar zaɓe ta faɗaɗa shirye-shiryenta akan waɗanda take ɗauka aiki da ba sa samun damar yin zaɓe da kuma waɗanda suke taimakawa wajen yin aiki kamar su masu ɗamara ɗin da na ambato da sauransu. Hatta ma marasa lafiya da ka faɗa da suke asibiti da waye da sauransu. Ci gaba ya kai ga za a iya yi kowa a ɗauki ra'ayinsa. Wannan shine demokradiyya.
Ya za a yi da 'yan Najeriya da suke zaune a ƙasashen ƙetare, waɗanda su ma 'yancinsu ne su yi zaɓe, tunda na tabbatar mafiya akasarinsu suna bibiyar kafafen labarai na zamani da na ko'ina ma don su ji abubuwan da yake wakana, musamman lokacin da siyasa aka buga gangarta a ƙasa, saboda kowa hankalinsa na karkatowa? Baka ganin ya kamata a buɗe musu wata kafa da za su iya aiko da ƙuri'unsu ko wani abu?
Ba mu ba ne farau akan zaɓen 'yan ƙasa waɗanda suke wasu ƙasashen wanda ake yin zaɓe kuma a turo da sakamako, tunda kamar yadda na gaya maka babu abin da zai gagara wannan ci gaban da muka samu na technology. Ƙasashe kamar su Amurka da sauran waɗanda ake koyi da su haka suke yi, hatta waɗanda suke wasu ƙasashen ana considering ɗinsu a matsayin su. Embassy tana da record ɗin kowa, kuma sannan tana da za a tantance su, a tabbatar da yatsunsu, a tabbatar da wani ko ya wakilci wani ba, wato election by proxy. So haka babu dalilin da zai safa aka uzurin cewa me yasa ba za a yi irin wannan ba. Duk ɗan Najeriya doka ta ce, saboda haka ɗan Najeriya ko baya cikin Najeriya ya kamata a ce hukumar zaɓe ta iya tsara yadda za a iya jin ra'ayinsa akan wa zai shugabance shi. In har demokaradiyyar da muke cewa muna so mu girma a cikinta, muna so mu yi ta yadda ya kamata da yadda muke gani a ƙasashen da suka ci gaba, wanda kuma wannan shine abin da yake sa a ga daidai a harkar shugabanci. Amma in dai za a samar da hanyoyin da zai zama tawaya ga mutane su samu damar su da 'yan ƙasa su faɗi ra'ayinsu akan wa zai shugabance su, to ba demokaradiyya muke ba, wani abu ne tsakan tsakanin mulkin soja da kuma demokaradiyyar da ake fakewa da guzuma ana harbin karsana.
Abubakar Muhammad Janar kenan, mamba a kwamitin zartarwa na hukumar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa.
Kafin mu leƙa siyasar Kano, inda ake hasashen ta yiwu a samu tsamin alaƙa a tsakanin jagoran Kwankwasiyya Rabi'u Musa Kwankwaso da zaɓaɓɓen gwamna Abba Kabir Yusuf. Mu yada zango a ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa, inda muka karɓi bakuncin wata baiwar Allah da ta shigo da hawayenta bibbiyu kuka magashiyan na miƙa godiya ga zaɓaɓɓen ɗan majalisar wakilai na tarayya Honorable Bello El Rufai bisa share mata hawaye da ya yi na biya wa 'ya'yanta kuɗin makaranta, wanda a baya ta ce ta rasa inda za ta saka kanta.
Sunana Kudirat Sailolu. Abin da yake tafi da ni a wannan shirin na kowane gauta shine in zo ma Bello El Rufai godiyan abin da ya mun a cikin rayuwa na ɗin nan da nake.
Kiko me ya maki har kika ji ya kamata ki fito ki mishi?
Gaskiya ya man abubuwa da ba zan taɓa mantawa da shi ba. Ina da yara ne marayu ba baba, amma gashi akwai wanda yake so ya shiga poli da ba ni da yanda zan yi in biya mai, amma gashi Bello El Rufai ya taimaka min, ya biya min kuɗin makarantar shi, ya samu admission, ya shiga makaranta. Kuma yana da kanne wanda suke so su yi NECO da ba ni da abin da zan iya yi a kai. To ya taimaka min, ya biya min kuɗin su su rubuta NECO ɗin. So ba ni da abin da zan iya ce ma Bello illa in ce mai Allah ya ƙara ɗaukaka shi, ya saka mai da alheri.
Dama akwai sanayya ne tsakaninki da Bello Rufai?
Ba wani sanayya a tsakanina da Bello El Rufai. Kukana ne na kai wajen Vice Chairman Alhaji Ashiru Sani Usaini, shi ne kuma ya ce zai taimaka min ya ma Bello El Rufai magana akan yadda za a taimaka min akan yarana da suke son zuwa makaranta da ba su samu, ba ni da ikon da zan iya biya musu. Saboda ni da kake gani ɗin nan, na cin abinci ma ya zama man wahala, ciyar da su ma ya zama man wahala. Gaskiya Bello El Rufai ya man ƙoƙari, ina da marayu a hannuna amma gashi ya taimaka min. Gaskiya Allah ya saka ma Bello El Rufai. Allah ya biya shi da gidan aljanna, Allah ya saka mai da alheri. Ni ba ni da abin da zan iya ce mai illa Allah ya ƙara ɗaukaka shi, ya kai shi gidan aljanna, ya Allah ya biya man da gidan aljanna.
Yanzu kuriya ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa jika hanta ya zo kenan zai share muku hawaye, kun gamsu da
Jika hanta ya zo ya share mana awaye, yana ma kan share mana awaye, kuma muna godiya wallahi, muna godiya, ya mana ƙoƙari, Allah ya ƙara ɗaukaka shi. Ni ba ni da abin da zan ce fa, in ban yi wannan kukan ba, kukan murna nake yi saboda ba ni da yanda zan yi, kuma gashi ya Bello El Rufai ya zo ya share min awaye. Allah ya ƙara ɗaukaka shi, Allah ya biya shi da gidan aljanna.
Kudirat Sailolu kenan, guda cikin matan da suka shiga a jirgin tallafin Bello El Rufai a ƙaramar hukumar Kaduna ta Arewa. Daga wannan za mu leƙa siyasar Kano, inda jam'iyyun da suka sha kayi a hannun jam'iyyar NNPP mai alaman kwandon kayan marmari ke hasashen ta yiwu alaƙa ta yi tsami a tsakanin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, jagoran 'yan Kwankwasiyya, da kuma Abba Kabir Yusuf da ya samu nasarar lashe zaɓen gwamnan jihar a inuwar jam'iyyar NNPP, kamar yadda aka gani a tsakanin Ganduje da Kwankwaso. Wannan batu da sauran jam'iyyun suke yi da alama bai yi wa mabiya Kwankwasiyyar daɗi ba, domin mun ji Habibu Sadam Makwarari na faɗin ta Allah ba tasu ba.
Wannan maganar da Shehu Isa direba yake ta lissafa lissaban an samu matsala tsakanin ubangida da yaransa, to a jihar Kano ba za a samu ba da yardar Allah, domin malaman jihar Kano ne suka yi addu'a Allah ya ba mu gwamnan da zai zama alheri a jihar Kano. Allah ya ba mu Abba Kabir Yusuf, kuma mun yarda dan mutane ne, ɗa ne ba ɗar ba, ba irin waɗancan ƴan awon igiyar da suka yi wa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso butulci da butul ba. Da yardar Allah wannan gwamnatin da za a yi sai an yi ta takara da sanin ya kamata, kuma wacce za a taimaki ɗan mai ƙarar da ɗan mai yalo.
Amma baka ji ana ganin kamata ya ƙyale shi Abban ya yi wa al'ummar jihar Kano abin da ya dace, bai dace a ce shi Kwankwason yana tsoma baki ba?
Ina gaya maka, ai duk abin da Kwankwaso zai tsoma baki akan Abba Kabir Yusuf irin ra'ayi ne wanda ya zo daidai. Shi Kwankwaso yana so a gyara education, a gyara harkar lafiya da makamantan wannan, a kai dan mai kara da dan mai yalo waje zai ilimi ya san inda ya dosa.
Abban ba shi da nasa ra'ayin da zai wa al'ummar jihar Kano.
Maka dan Juma ne da dan Jummai da Abba Kabir Yusuf mutum ne mai tsari, gwamnan jihar Kano elected, wanda ya san ciwon mutane, ya san ciwon kansa. Hatta a ɗari ka ban na gaya maka ba, Abba fa muridin shehu na Hausawa ne fa. Dan in suka yi tsintuwa ba ba sa ɗauka ma, ballantana kuma a ce za su ɗauki kayan wani. Da yardar Allah za a yi Kano sabuwa, kuma za a taimaki ɗan mai kara da ɗan mai yalo, kuma matsalar da ake cewa za ta faru muna gode Allah ba za ta faru ba. Kuma shehu dire ba dole a yaba maka, domin kana tunanin cewa yanzu ba za a karɓi gwamnatin ma ba a kotu ba da makamantan wannan kayan da cewa za a yi gwamnatin ma za a samu matsala, to matsala babu. Amma idan kana tunanin cewa baka san Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba, ka je ka tambayi sakataren gwamnati, zai gaya maka waye Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Mutum ne mai tsari wanda ya san ciwon Dan mai karar da dan mai yalo, ba irin gwamnatin kuma ta awon igiya.
To amma baka ganin ana kallon kamar akwai wasu abubuwan da ake ganin kamar ra'ayin Kwankwason ne za a dinga tafiya da shi, ba ra'ayin shi Abba ba?
Alhaji, idan ra'ayin Kwankwaso ya zo ya ba wa Abba cewa ya kaza ya bar kaza a jihar Kano, Kano za ta yi kyau. Domin Kwankwaso ya yi gwamnati a jihar Kano, an ga har yanzu ba a irin tasa ba. Idan gwamnatin Abba ta zama irin ta Kwankwaso ce, ai mu mun gode wa Allah in jihar Kano.
To amma ba ya yi nasa shi shekarun ya gama ba, ya matsa gefe ya ƙyale shi ma sabon gwamnan da zai zo ya taka sa rawar da al'umma za su gani.
Ina gaya maka fa, ba wanda ya wuce fa a bayan shawara tun da kan magabata na addini ma da na siyasa, kowa ya da cewa ana ba dan adam shawara kuma ana musanyen experience. Don Kwankwaso ya ba Abba shawara, ina ganin cewa mu shawararsa mun yarda da ita, mai kyau ce, domin yayi mun gani, bai yi ta yan awon igiya ba.
Dan mai karas kenan Habib Sadam Makwarari, ɗan siyasa a jihar Kano. Sai dai na sauka da kalamansa ne a yayin da Asala Kala Kawo ya shigo da martani ga 'yan kwankwasiyar da ke cewa har yanzu ba su karanta gidan kwankwasiyar daidai ba.
Kai yanzu ka shigo Kwankwasiya kuma baka san Kwankwasiya ba, kuma hanyar da ka ɗauka ma ba ta sanin Kwankwasiya ba ce. Domin idan kana magana da cewa shi Shehu yana kallon abin da zai samu ne ko menene, kai ma halayyar ka irin wannan ce, dan halinka ka faɗa. Kowa ya san Shehu Isa Direba waye shi a wannan harkar, kuma me yake yi, kuma wace irin sana'a yake yi. Amma tunda baka bincike, ka je ka bincika ka ji tsakanin Shehu Isa Direba da Baffa Bichi wane ne dan kasuwa kuma waye ke kasuwanci. Kuma kana maganar abin da Shehu zai samu, ai kai ake kallo da wannan alƙiblar da kake da ita ta me zaka samu, domin duk mutumin da ka san yana bayarwa in ka rabu jikinsa sai ya kore ka. Haka kuka yi da Musa Ilyasu Kwankwaso shekarar da Jonathan ya zo Kano karɓar Malam Ibrahim Shekarau, bodyguard ka ringa yi wa Musa Ilyasu Kwankwaso saboda Musa yana da abun bayarwa a wannan lokacin. Ni na sani, kai ka san haka. Sannan abu na biyu, Nura Gambari mun gata, kana yi wa Shehu Isa Direba gorin gari, sai abin ya bani mamaki ka ambaci Katsina. A cikin mutanen da suka gyara wa Baffa Bichi rayuwa, mutanen Kano suka san Baffa Bichi. Baffa Bichi isan kansa, aka san wane ne Baffa Bichi, har ake iya kwatance da Baffa Bichi. Dan Katsina ne ya ɗauki mukami ya baiwa Baffa Bichi, ba ɗan Kano ba, ba kuma ɗan Bichi ba, ɗan Katsina ne ime da Baffa Bichi abun kwatance a Najeriya. Sannan abu na biyu shine abin da nake gaya maka, idan kana maganar yin raddi ko kuma kana magana a rediyo, kai da ka san me kake yi ma, da ka fahimci yadda rayuwa take, wallahi da baka yi magana ba. A wannan gidan rediyon ka fito ka faɗa a godiyar da kake na an halarci ɗaurin aurenka, kake gaya wa al'ummar jihar Kano masu hankali cewa Baffa Bichi ya gayyato maka profesa sama da 40 sun zo ɗaurin auren gidanka, wadda ko jami'a za a buɗe a gidanka, idan jami'a ka mai da gidanka aka ce yau profesa 40 sun zo, ina mai tabbatar maka cewa an yi wa wannan jami'ar kara, ballantana ɗaurin aure. Kuma ko shi Baffa Bicin da yake jami'a zai aurar da yarsa, aka ce profesa 40 sun zo ɗaurin aure gidansa, wa'annan professors ɗin sun yi masa kara, ba wai ganin kai karan kaɗa miya ba. Kuma kai da ka san me mutane suke kallon ka, wallahi da baka yi magana ba, domin iya kamanninka, tunaninka, mu abin da muka lissafa ka da kai, girman ka ba shine kai ba, kai kuma ba shine girman ka ba. Abin da kake faɗa daban, abin da jikinka yake nunawa daban. Kai ka fito ka nuna tsabar kalar ka, kai wane ne, kuma mutane suka fahimci a matsayin da ka nuna kai ɗin kai wane ne.
Sale Kala Kawo kenan ɗan jam'iyyar APC da kalamansa.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Da wannan muka kawo ƙarshen shirin, a madadin sauran abokan aiki da suka tallafa shirin ya kammala ya zo gare ku. Ni Abba Mikael Dandami da na shirya na gabatar nake cewa huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.